A labaran namu na ƙasa Najeriya, za ku ga yadda ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya ta yabawa gwamnatin tarayya bisa ɗage musu haraji. Shi kuwa tsohon mijin Diezani ya kai ta ƙara don haramta mata amfani da sunansa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta buƙaci mutane su daina maida kansu kamar dabbobi, baya ga yadda mamallakan manhajar ta Swap suka ce sun ɗage ranar fashewarsa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya daga nan tashar Taga Sau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya NASSI ta yabawa gwamnatin tarayya bisa yadda ta ɗage musu haraji. Yaban ya zo ne a daidai lokacin da shugaban kwamitin yi wa hanyoyin samun haraji garan Bawul ta Oyedele ya sanda matakin gwamnatin tarayya na ɗage harajin akan masu ƙananan masana'antu, manyan masana'antu da kuma manoma. Da sai dai ya cewar ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Chief Dr. Solomon Daniel Bamfa, babu shakka wannan mataki zai haɓaka kasuwancin nasu kuma kawo sauƙin farashi ga 'yan ƙasar. A zantawarsa da jaridar GTR Hausa, ma'ajin ƙungiyar na Najeriya, Dr. Abubakar Tanko Bala ya ce matakin ya nuna yadda gwamnatin Tinubu ta damu da koken 'yan ƙasa, lamarin da ya kai ga tana ɗaukar matakan magance musu matsalolinsu. Kuma dai ga ƙarin hasken da yi wa tashar ta GTR Hausa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kamar da wannan labari ya zo na ita gwamnatin tarayya ta ɗage mana haraji na withholding tax wanda aka ɗage wa manufacturers, farmers daga biyan wannan withholding tax. To ba ƙaramin daɗi muka ji ba mu a matsayin mu na masu ƙananan masana'antu na wato Nigerian Association of Small Scale Industrialist. Wannan ƙoƙari da gwamnati ta yi zai taimaka wajen rage tashin goron zabi da farashin kayayyaki a ƙarƙashin kamfanuka da suke producing kayayyaki da al'umma suke amfanuwa da ita. To wannan ya nuna cewa gwamnatin tarayya tana sane da ƙorafe-ƙorafe da ake yi na haraje-haraje da suka yi yawa domin talaka baya amfana ko kuma kayayyaki suna tsada saboda haraji yana yawa, kuma in aka biya harajin nan zai koma kan mai siya ne. A madadin shi president na NASSI, Chief Dr. Solomon Daniel Bamfa, muna godiya ga ita gwamnatin tarayya da ta janye wannan haraji na withholding tax, kuma za mu yi amfani da wannan dama cewa masu ƙananan masana'antu su amfani da wannan damar wajen sauƙaƙa wa al'umma domin mutane suna cikin wani yanayi domin a samu sauƙin rayuwa.
A ƙarshe ƙungiyar ta jaddada godiyarta ga shugaban ƙasa Bola Tinubu a bisa ɗaukar wannan mataki, handa ta ce zai taka muhimmiyar rawa wajen kawo talakawan ƙasar sauƙi a rayuwarsu ta yau da kullum. Shi kuwa tsohon mijin Diezani ya kai ta ƙara don haramta mata amfani da sunansa. Tsohon babban hafsan sojan ruwa a Najeriya, Real Admiral Alison ya kai ƙara gaban kotu domin hana tsohuwar mai ɗakin sai Diezani Alison Madueke yin amfani da sunan nasa. Madueke ya buƙaci kotu ta baiwa tsohuwar ministan man fetur ɗin umarnin ta kuma yin amfani da sunan mahaifinta a gama kasancewar auren su ya mutu. Ya kuma wallafa a jaridun Najeriya da waɗanda ke Birtaniya inda yake neman tsohuwar matar tasa ta daina amfani da sunansa. A takardar ƙorafin Madueke ya ce ci gaba da amfani da sunansa haɗari ne ta fuskar shari'a da kuma sha'anin kuɗi, musamman yadda take fuskantar shari'a kan aikata laifi a Najeriya da Birtaniyan. BBC ta rawaito cewa Madueke ya ƙara da cewa tsohuwar matar tasa na kunyatar da shi ganin yadda take ci gaba da bayyana kanta a matsayin mai ɗakinsa duk da cewa sun rabu. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Universal Declaration of Human Rights da ke Kano a arewacin Najeriya ta shawarci mutane su daina mai da kansu kamar dabbobi. Babban daraktan ƙungiyar Comrade Umar Sani Galadanci ne bayyana hakan a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce bai kamata neman sauƙi ya sanya mutane su dinga haɗa kansu da dabbobi ba. Kuma dai yana wannan kalami ne biyo bayan haɗarin da ya faru a jiya a jihar Kano wanda wata mota ƙirar tirela ta faɗi ɗauke da mutane da dabbobi, lamarin da ya kai ga mutum 25 sun mutu baya ga sama da 50 da suka jikkata. Galadanci ya ƙara da cewa irin wannan matsala ta sha faruwa a baya a lokuta mabambanta ta yadda mutane suke rasa rayukansu bayan sun yi kasada da rayuwar tasu. Kuma dai ga ƙarin hasken da yawa jaridar GTR Hausa.
Bai kamata su dinga mai da kansu dabbobi ba, su dinga tunkarar irin waɗannan motoci a shiga don nema a kansu sauƙi. An yi abun nan ba ɗaya ba biyu ba, so da haka muna kira ga al'umma mai muna shaida musu cewar muna ba su shawara.
Su dinga yin haƙuri, su dinga bin hanyoyin da ya kamata na neman dukiyar da suka tafi nema, domin su kansu za su sami kwanciyar hankali. Da haka wayanda suka rasu muna musu fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, wayanda suka jikkata Allah Ubangiji ya ba su lafiya da wuri, wayanda suka rasa dukiyoyi kuma Allah maida musu da shi. A nan muna daɗa jan hankalin hukuma, duk motar da aka yi da irin wannan, tun daga inda ta taso ma ya kamata a dinga dakatar da su, ba don komai ba, wannan kawai ana yin abin ne ganganci ne, ba wai samun wani kwanciyar hankali ba. Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya kare gaba.
Wa masu kallon mu, kada dai ku shafa. Labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Su kuwa mamallaka kamfanin Taswap sun ce sun ɗage ranar fashewarsa. Mamallaka kamfanin Taswap da ke mining sun bayyana cewa sun ɗage ranar ƙaddamar da ita. Jaridar Punch ta rawaito shugaban sashen sadarwa na kamfanin John Robin ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, wanda kuma kamfanin bai bayyana ranar da zai ƙaddamar da Taswap ɗin ba. Matasa da yawa a Najeriya dai sun rungumi mining tun bayan da wasu matasa suka samu kuɗaɗe masu yawa a Notcoin. Kafin wannan lokaci a baya kamfanin ya sanar da cewa ranar da zai ƙaddamar da shi za ta kasance ranar 1 ga watan Yuli, bayan sun kasa gabatar da shi bisa yawan masu wasan. Shi kuwa kwamishinan shari'a na jihar Nasarawa, Barista Labaran Magaji Shu'aibu, ya ce ya zaɓi ya tallafawa marasa ƙarfi maimakon sharholiyar bikin ranar haihuwarsa. Tallafin ya je ga hannun al'umma ne bisa kulawar gidauniyar tallafawa marasa ƙarfi ta Matawalle Development Foundation, inda aka bada tallafi ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawar Toto da ke Nasarawa arewacin Najeriya, ta yadda ɗaruruwan mutane suka amfana da tallafin naira 10,000 10,000. Da yake ƙarin haske, kwamishinan shari'a na jihar ya ce ya ɗauki wannan mataki ne a irin salonsa na canza yadda mafi yawancin al'umma suke yi a yayin bikin ranar haihuwarsu. Haka kuma ya ce tallafin da gidauniyar tasa ta bayar ba shi da nasaba da addini ko siyasa ko kuma yare, domin kuwa ta waɗanda ba su da katin zaɓe sun samu wannan tallafi. Har ma ya buƙaci masu hannu da shuni da su kasance masu waiwaye ga masu ƙaramin ƙarfi da ke cikin su. Bugu da ƙari, kwamishinan ya ce ranar haihuwar tasa ta zo da abin farin ciki, duba da yadda gwamnatin jihar ta yi nasara a kotun ɗaukaka ƙara da ke jihar Benue akan shari'ar zargin Muhammad Isa da Isaac Yakubu da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Su ma ɗumbin waɗanda suka amfana sun bayyana farin cikin su tare da godiyarsu, har ma da tarin addu'o'i ga kwamishinan da ma jagororin gidauniyar ta Matawalle bisa yadda suka sami wannan tagomashi. Idan mun wawayi fannin tsaro kuwa, shalkwatar tsaron Najeriya ta bayyana hare-haren bam na baya-bayan nan da aka kai a jihar Borno a matsayin wani yanayi da ya mayar da ƙasar cikin yanayin yaƙi. Bayanin hakan ya fito ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hedkwatar tsaron, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar. Shalkwatar tsaron ta ƙara da cewa mayaƙan sun kai hare-haren ne kan mutanen da basu ji ba basu gani ba, domin nuna cewa suna nan da ƙarfin su. Rundunar sojin tana sanar da cewa mayaƙan na son karkato da hankula gare su, su kuma rage goyon bayan da ake baiwa sojoji da kuma gwamnati. Kan haka ne rundunar ta yi kira ga jama'a da su ci gaba da haɗa kansu kuma su yi taka tsantsan da ƙara tallafawa ƙoƙarin dakarun ƙasar domin tabbatar da tsaron rayuka a ƙasar. Mu ƙarƙare labaran namu da dambarwar masarautar Kano, wanda babbar kotun jihar Kano ta ɗage zamanta shari'ar da majalisar dokokin jihar Kano da gwamnatin jihar suka shigar, inda suke neman sarkin Kano na 15 ya daina ayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da babbar kotun tarayya ta yi hukuncin cewa dokar da ta rushe masarautu a jihar na nan daram, amma kuma ta soke aiwatar da dokar wadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Babbar kotun dai ta shirya sauraron ɓangarorin biyu, inda ta yi tsammanin kowane ɓangare zai gabatar da hujjoji da kuma kariya a dambawar shari'ar masarautar Kanan da ke ci gaba da ɗaukar hankali. To sai dai a yau ma kotun ta gaza jin jigon shari'ar da majalisar dokokin jihar Kano ta shigar da ƙarar 'yan sanda da sojoji da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da Civil Defense da kuma sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. Tuni dai mai shari'a Amina Adamu ta sanya ranar 4 ga watan nan da muke ciki domin ta sake zama, kana ta ci gaba da sauraron shari'ar. Labaran ƙasa Najeriya kenan, sai dai kafin mu sallama ga tishin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya ta bayyana godiyarta ga gwamnatin tarayya a bisa ɗage musu haraji. Shi kuwa tsohon mijin Diya Zani ya kai ta ƙara don haramta mata amfani da sunansa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta buƙaci mutane su daina maida kansu kamar dabbobi, baya ga yadda mamallakan manhajar Taswap suka ce sun ɗage ranar fashewarsa. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, Ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.